اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
محمد محمد رسول الله.
اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanku da waraka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri, wato mai suna Muqamatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, a yau ma muna tare da babban bakon namu, wato mai suna Sheikh Muhammad Ali, wanda yake gabatar da shiri, wanda yake gabatar da bayani a cikin shirin. Akaramakallahu, barkanmu da waraka, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, insha Allah za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, bayan idan mun dawo za mu ɗora, ku biyo mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na'am, masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa cikin wannan shiri. Insha Allah a wannan mako ma za mu shiga cikin shirin kai tsaye tare da babban malamin namu, wato Sheikh Muhammad Ali, wanda yake gabatar da shi shirin, wato Muqamatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin shirin makon da ya gabata, a karmakallahu, kun tsaya akan wato Nurul Idahi wa Najatul Arwah, wanda kuke bayani akan matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah shi wannan Nurul Idahi wa Najatul Arwahi, wato na Allama a Sheikh Hassan ibn Ammar ibn Ali, na'am, ibn Ali, na'am. A cikin littafin ne kuke wannan bayani. Insha Allah, akramakallahu, za ku ɗora mana a inda kuka tsaya a cikin shirin insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillah, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na Alwilaya TV Hausa, a inda muka saba tunasar da kawukanmu abin da ya shafi maudu'u mai suna Maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Kamar yadda kuka faɗa cewa a satin da ya gabata muna cikin bayani ne ka abin da ya shafi Maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a cikin ɗaya daga cikin littattafai na ahal sunna, musamman wanda yake akan makaranta, akan mazhabi na Hanafiya.
Hanafiya, na'am.
Wannan littafi wanda kuka faɗi sunansa satin da gabata mun yi bayani, mun ce shi littafin, kamar yadda kuka faɗa, wannan Nurul Idah din shine asalin littafi din.
Na'am,
Sannan kuma yana da, me ake cewa, yana da sharhi wanda shi mai littafin ya masa sharhi.
Na'am, akramakallah.
Satin da gabata mun riga mai bayanin wannan littafi, ba buƙatar ya zamanto kuma sai mun sake maimaita bayani akan littafi din, kasantuwar bayani ya riga ya gabata.
Ɗora akai. Na'am, akramakallah.
Kai tsaye sai dai zamanto mun shiga cikin shi wato bayani din inda muka tsaya, domin zamanto mun samu lokaci wadatacce don mu amfanar da kawo kanmu abin da ya kamata a shi cikin wannan lokaci din.
Inda aka ɗora, Na'am. Wadatacce, na'am. Na'am, akramakallah.
A cikin wannan littafi, kamar yadda satin da ya gabata na wato yi ma masu kallon mu ishara da littafi din nashi na da muhimmancin gaske. Kuma kada a manta cewa a wannan bahasi namu muna bayani ne ka abin da ya shafi dalilai da suka ba mu damar mu iya neman bukatu ga annabawa da auliya da salihan bayi, alhali suna cikin ina?
Na'am, malam. Na'am, akramakallah.
Suna cikin rayuwarsu ta barzakh.
Na'am.
A zaman da ya gabata mun faɗi dalili na farko. Dalili na farko na ce satin da ya gabata, zan iya cewa zaman maki da suka gabata.
Na'am, malam.
Mun faɗi dalili wanda muka ce shine umum.
Na'am.
A ƙarƙashin umum muka kawo aya ta Alƙur'ani, walau annahum izzalamu anfusahum. Akan ta ne muke har yau akai.
Na'am.
Har ma bahasin mu a yau insha Allahu azim zai da yi tarkizi ne akan, wato zai mai da hankali ne akan dai wannan kissa wacce muka kawo ma masu kallon mu a cikin littattafai na tafasir ɗin Ahlus sunna, kaman irin su littattafai na As-Sa'alabi, ma'ana tafsir na Sa'alabi, da kuma tafsir na Bahar al-Muhit, da kuma tafsir na Ibn Kathir.
Na'am, Ahlus sunna. Na'am. Na'am, akramakallah. Na'am.
Mun kawo waɗannan littattafan, mun faɗi ta wannan kissa ɗin.
Na'am.
Sannan kuma kafin mu zo tafasirai, mun kafa dalili da littattafai na usul na Ahlus sunna akan ita wannan aya.
Na'am, malam. Na'am. Na'am.
Sannan satin da ya gabata muka ce to bari mu nemi littattafai kuma na fiqihu na sauran mazhabobi domin mu ga cewa me suke faɗa dangane da abin da ya shafi ita wannan aya, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mun bibiyi littattafai daban-daban, kuma mun bibiyi makarantu daban-daban, mun ga cewa kowace makaranta, kowace mazhaba ta yi bayani ne kan abin da ya shafi ita wannan aya, ta ce ai wannan akan zo manzan Allah ne sawa'un yana gidan duniya ne ko kuma yana barzakha ne ko kuma ya bar duniya ne.
Na'am. Na'am. Ko kuma baya raye. Na'am.
Wanda yake nuna maka cewa kenan al'ummar musulmi
Na'am.
Cikar su, duk cikar su kenan sun yi ittifaki akan cewa manzan Allah akan zo masa koda bayan, me ake cewa, ya bar duniya ne.
Ya bar Ko da yana barzakh.
Ahsantum, ko da yana barzakh zai iya amfana da mutanen da suke ita wannan duniya din.
Na'am, cikin duniya. Na'am, na'am.
Saboda haka kenan irin kamar Wahabiyawa, mutanen da ake ce musu 'yan izala a yankunan mu, wato kaga cewa abin da suke faɗa na cewa misali
Na'am. Na'am.
Ibn Taymiyyah ya ce misali a cikin littattafan shi, misali ce wannan an ittifaki akan cewa tawassuli da manzan Allah ko kuma neman buƙata zuwa ga manzan Allah shirka ne, biɗa ne, har ya kawo cewa wannan an yi ittifaki.
Na'am. Neman buƙata. Na'am, na'am. Shirka ne, Na'am, na'am.
Alhali yanzu har yanzu ba mu samu wannan ittifaki din ba ko guda.
Na'am.
Za mu iya cewa shine ya bugi ƙirji ya ce me ake cewa al'ummar musulmi sun yi ittifaki, wa illa a cikin zaman mukin suka gabata ba mu ga cewa ba mu ga wannan ittifakin ba.
Na'am.
Saboda kenan al'ummar musulmi da duk cikar mazhabobinsu sun yi ittifaki akan cewa manzan Allah yana amfanar da ita wannan duniya din ko kuma al'ummar wannan duniya din duk da yana cikin rayuwar shi ta barzakh.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am. Kabari. Barzakh, na'am.
Saboda kenan abin da su Wahabiyawa suka tafi akai ba aqida ba ce ta musulunci.
Na'am. Musulunci,
Ba mu san ba inda suka samu wannan aqaid ɗin nasu, ma'ana ba mu san inda suka samu wannan tunani din ba nasu wanda suke so su saka mutane a cikin kwakwale a matsayin cewa kuma shine addini.
Na'am.
Alhali yanzu gashi makarantu daban-daban, mazhabobi daban-daban, kamar makarantar Ahlul Bait alaihi salam ba ta da irin abin take da'awa, kamar makarantar yanzu Abu Hanifa gashi na mun kawo, kamar makarantar yanzu za mu karanta Imam Malik ita ma, ma'ana mazhabobi zan iya cewa duk ba su ba da me ake cewa ba, ba wanda ya ba da goyon baya akan cewa abin da Wahabiyawa suke yi daidai ne ko kuma addini ne.
Na'am, gaskiya ne. Na'am. Na'am. Mazhabobi, na'am, da suka Na'am, na'am.
Saka kenan ba addini ba ne ba.
Na'am,
Su ne suka kirkiri kayansu kuma suke so su ɗan fara wa al'ummar musulmi su mayar da shi a matsayin sunna har ya zama to shiga cikin kwakwalan al'umma.
Na'am. Na'am.
Wa illa wannan ba mu san shi ba a tarihin musulunci, sai da irin su Ibn Taymiyyah da suka bayyana da kuma Almajirinsa Muhammad Abdul Wahabu da waɗanda suke almajiransu ɗin suke mi suke ƙoƙarin yaɗa waɗannan a ƙa'id ɗin waɗanda suke ba sahiha ba ne ba a cikin ƙwaƙwalen al'ummar musulmi, musamman ma a yankunan mu yanzu yadda suke ta ƙoƙarin ganin cewa sai sun mai da abin a matsayin addini, alhali ba addini ba ne wannan.
Na'am.
Gashi yanzu littafin musulunci abin da suke bayani. Kasantar ba lokaci, kai tsaye zan shiga, wato ba sai na karanta shi inda na fara ba a satin da ya gabata. Dole zaman to tun da bayani ya riga ya gabata, zan fara da inda na tsaya ne, saboda me ake cewa, saboda lokaci. Ga inda yake cewa, ban san ba na riga na faɗi littafin a satin da ya gabata, babu laifi zaman to na ƙara karanta wasu masu kallon littafin. Gashi sunansa Maraqi al-Falah bi Imdad al-Fattah Sharh Nur al-Idah wa Najat al-Arwah, ta'alif al-Imam al-Allama Sheikh Hassan Ammar ibn Ali Ashurun Bulali al-Hanafi, Ashurun Bulali al-Hanafi, wa bi hamishihi matan Nur al-Idah ma'a at-taqrir min hashiyat al-Allama at-Tahtawi. Kina littafin mun riga mun bayani a satin da ya gabata akan sauran, kenan babu bukatan cewa sai mun yi bayani kuma fiye da haka. A shafi na 273 zan fara da shi, kasantuwar satin da ya gabata shafi na 272 muka fara. To mun riga mun yi bayani wadatacce a zaman da ya gabata, saboda kenan ba bukatan sai mun sake maimaitawa. Kai tsaye za mu tsaya a nan, za mu tashi a nan ne inda yake cewa, wala Allah a haska mana domin ya zamanto masu kallon mu sun ga abin da muke karantawa, inda yake cewa: ya Rasulallah, nahnu wafduka wa zuwaru haramaka, tasharrafna bil hululi bayna yadayka, wa qad ji'naka min biladin shasi'a wa amkinatin ba'ida, naqta'u sahala wal wa'ara bi qasdi ziyaratik linafuza bi shafa'atik wan nazaru ila ma'athirik wa ma'ahidik wal qiyami bi qada'i ba'd haqqika wal istishfa'i bika ila rabbina, fa innal khataya qad qasamat zuhurana wal awzara qad athqalat kawahilana, wa anta ash-shafi'ul mushaffa الموعود بالشفاعة العظمى والمقام المحمود الوسيلة والمقام المحمود الوسيلة.
Mahmud, na'am.
وقد قال الله تعالى: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وقد جئناك ظالمين لأنفسنا مستغفرين لذنوبنا، فاشفع لنا إلى ربك واسأله أن يميتنا على سنتك وأن يحشرنا في زمرتك وأن يريدنا ماذا؟
Na'am ya Allah.
حوضك.
Haudaka, na'am.
وأن يسقينا بكأسك غير ماذا؟ غير خزايا ولا نادمين.
Zaya, na'am. Nadimin, na'am.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
Na'am.
A cikin wannan littafi yake cewa, ya manzan Allah, in ji shi mai littafi ɗin, Ashirin Bulali Alhanafi, yake cewa, ya Rasulallah, mu jama'a ne da muka zo maka, nahnu wafduka, wato mu jama'ar ka ne.
Na'am. Na'am. Mu jama'ar ka ne, na'am.
An gane ko? Kuma masu ziyaran haraminka ne. Yake cewa mun samu daraja da ɗaukaka da sharafantaka ta samun kawukanmu a gaba gare ka.
Na'am ya Rasulallah.
Yake cewa babu ko shakka lalle mun zo maka ne, ya kai manzan Allah, daga wurare masu nisa. Yake cewa naqta'u sahala wal wa'ar, mun hau tudu da kwari, ma'ana saboda mu zo wurinka don mu yi don mu kawo maka ziyara, mu nemi kuma abin da muke da buƙata da shi na bukatunmu.
Ya Rasulallah.
Bi qasdi ziyaratik linafuza madha bi shafa'atika.
Shafa'atika ya Rasulallah.
Mun zo saboda mu yi da nufin mu ziyarce ka kuma don mu samu rabauta ta mi ta hanyar cetonka.
Na'am.
Yake cewa da kuma kallon abin da kabbar mana na mi na wato ma'asirik, na ayyukanka na alkhairi.
Na alkhairi, na'am.
An gane ko? Na karamcinka, mun zo mu ga wannan.
Na'am ya Rasulallah.
Mu ga kuma alkawarin da kai mana cewa duk wanda ya zo wurinka da buƙata zaka biya masa.
Zaka biya masa bukatunsa.
Ahsantum. Yake cewa wal qiyamu bi qada'i ba'd haqqika, kuma mun zo don mu bayar da wani waɗansu haƙƙoƙi naka da ka cancanta da su. Na mi kamar na ziyara. Saboda yanzu Rayuwanka, sawa'un kana gidan duniya ko bayan ka bar gidan duniya, da abu mai ake cewa a matsayin ɗaya ne.
Na'am. Ko ka bar duniya, na'am. Ana ɗaya ne.
Yake cewa mun zo kuma dan mu nemi mi cetonka.
Cetonka, na'am.
Amma ceton nan da muke nema zuwa wurinka shine muna buƙatan ka cece mu ne zuwa ga Ubangijinka.
Na'am. Ya Rasulallah.
Saboda laifuffukanmu sun yi mi, yake cewa sun karya mana gadon baya.
Sun yi, Ya Rasulallah. Na'am.
In ji shi mai littafin.
Na'am.
Yake cewa sannan kuma laifuffukanmu wato sun yi nauyi, wuyanmu bai iya ɗaukan, kafaɗinmu ba su ɗauka wato waɗannan kaya ɗin.
Na'am. Bai iya ɗaukar su. Na'am.
Kamar mutum ya zamanto nan kinaya ce ga wanda ya karanci ilimi na balaga.
Na'am. Na'am.
Yake cewa kai ne mai ceto, kai ne mai cetarwa.
Na'am.
Yake cewa kuma wato kai ne wanda aka yi alkawarin cewa za a baka ceto gobe kiyama, za ka ceci kuma al'umma.
Na'am. Ceto gobe ƙiyama, za ka ceci al'umma. Na'am.
Ahsantum, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ma kake da wani makami wanda yake al-mahmud, kana da wani matsayi wanda yake abin yabo.
Al-Mahmud.
Wannan matsayi din na abin yabo shine ceto.
Na'am. Ceto, na'am.
Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima.
Annahum, na'am. Anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima.
Wannan mun riga mun karanta ta a mun fassara ta a wato zamamaki daban-daban.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wa qad ji'naka zalimina li anfusina, ya manzan Allah, mun zo maka muna masu zalunta kawo kanmu.
Na'am. Na'am. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam.
In ji shi mai littafin yake faɗan wannan.
Na'am.
Yake cewa mustaghfirina li dhunubina, muna neman gafaran laifukan da muka aikata, zunuban da ke gare mu.
Na'am. Laifukan da muka aikata, zunubanmu. Na'am.
Wato mun zo wurinka saboda matsayin da ke gare ka a wurin Allah subhanahu ta'ala, muna neman gafaran laifukan mu.
Gare ka, ya Rasulallah.
Wannan fa littafi ne na dan mazhaban Hanafiya.
Na Hanafiya, na'am.
Yake cewa fastaghfa madha fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima.
Na'am. Faghfara lahum ar-rasul tawwabar rahima.
Yake cewa to mun zo ka cece mu ne zuwa ga Ubangijinka, sannan kuma ka roƙa mana Ubangijinka an yumitana ala sunnatika, da idan zai kashe mu ya kashe mu akan tafarkinka.
Na'am. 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 Ya Allah. Na'am ya Rasulallah. Na'am ya Rasulallah.
A nan wurin ba sunna ba kamar yanzu yanda Wahabiyawa ko mutum sai ce Allah raya akan sunna, shi bai san kowace irin sunna ba ce ba, kawai dai kaji mutum ya ce ya maka addu'a ya ce Allah ya raya akan sunna.
Na'am. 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 Allah ya raya ka akan sunnan ma'aiki.
Ahsantum, wace sunna?
Na'am. Na'am.
Sunna wacce take mai kyau, sunnan manzon Allah.
Na'am. Na'am sallallahu alaihi wasallam.
Ba sunna ba ta kafirta mutane, ba sunna ba ta jefa mutane a cikin jahannama, ba sunna ba ta zagin iyaye, an gane ko?
Na'am. Lallai. Iyaye, na'am.
Ba sunna ba ta raina waliyai, ba ita wannan sunna muke buƙata ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Sunnan da manzon Allah ya bar ma bayansa, ce ya bar ma al'umarsa akan cewa wato wannan shi ya kamata ku aikata, wannan ba shi ya kamata ku aikata ba.
Na'am sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ko aikata ba, na'am.
Ababe wanda suke da alaka da shari'a kuma suke da alaka da hankali, ba su saba wa hankali ba, ba su saba wa shari'a ba.
Na'am. Da hankali, na'am. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wannan sunnan muke da buƙata, ba sunnan da misali kamar yanzu Wahabiya suke tallanta ba cewa sunna sunna sunna.
Allahu akbar. Na'am. Sunna, eh.
An gane ko?
Na'am. Qur'ani wa sunna.
Ahsantum. To ba irin wannan sunna din ba, sunnan manzon Allah muke magana akai.
Na'am. Na'am.
In ji shi mai ziyara yake cewa ka roƙa mana Ubangijinka idan zai kashe mu ya kashe mu akan sunnarka, kuma ya tashe mu a cikin al'ummarka.
Na'am. Sunnati, na'am. Sunnatika, al'umarka, na'am.
Sannan kuma yake cewa idan ya tashe mu a cikin al'ummarka ya sa kuma ya zamanto a lokacin za mu je tafkinka, wato ƙoramanka, ya zamanto kuma muna cikin wanda za su zuwa wannan wurin, ya zamanto kuma muna cikin wanda za a shayar da su da wannan ka'as ɗin, wannan kofi ɗin.
Al-Kautsar, na'am. Allahu akbar. Na'am. Na'am.
An gane ko? Wanda da shi za a shan wato ƙorama ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am. Ƙorama ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya zamanto muna mutane masu rabauta, ba taɓaɓɓu ba, ba kuma waɗanda suke masu nadama ba a gidan duniya da kuma gobe kiyama.
Na'am. Na'am. Duniya, na'am. Ƙiyama, na'am.
Yake cewa ash-shafa'a ash-shafa'a ya Rasulallah.
Ash-shafa'a, ash-shafa'atu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan littafin yana da mahimmancin gaske ga wanda yake da buƙata ya bibi shi wannan masdari domin ya ga cewa irin fiye da abin da mu muka faɗa ɗin, saboda ba dukkan abin da ya kawo ba ne mu muka faɗa, mun dai tsokaci ne akan wani abu daga cikin shi littafi ɗin.
Na'am. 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 Daga cikin shi littafin, na'am.
Amma ga mai buƙata mun faɗi masdari, yana iya komawa domin ya ga cewa ya samu bayani fiye da yadda muka yi bayani.
Na'am. Ya je ya duba. Na'am. Na'am akramakallah.
Wannan kenan. Bayan nan zan sake nuna masu kallon mu littafi shi ma na Ahlus sunna akan mazhabi amma na Imam Malik, wanda shi ma ya kawo mana nashi bayani dangane da matsayi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, akan matsayinsa, akan maqamat ɗinkinsa, akan wato darajarsa, akan wato irin ɗaukakan da Allah subhanahu ta'ala da kuma irin matsayi wanda Allah ta'ala yake banta kawai shi ɗin da shi.
Na'am. Na'am. Imam Malik, na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan littafi ne mai suna Al-Madkhalu.
Al-Madkhal, na'am.
Shi wannan littafi Littafi ne li Ibn al-Hajj. Ibn al-Hajj mutum ne wanda yake faqihi, ma'ana faqihun ne, Malikiyun ne, kuma me ake cewa sufiyun ne, wato mutum ne wanda yake sufi.
Na'am. Malikiyun, na'am. Na'am. Ma'ana mai bin mazhabi na sunna.
An gane ko?
Na'am.
Ahsantum, akan mazhabi na
Na kamar ɗariƙa Tijjaniya ko Ƙadiriya.
Na'am, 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 na'am.
Na'am, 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 na'am.
Huwa me ake cewa da mun ce Imam Malik, ma'ana wanda ke yin koyi da fiqhu na al-Imam Malik, wanda yake taqlid da shi Imam Malik, ma'ana kuma almajiransa ne.
Koyi, na'am. Fiƙihu al-Imam Malik, na'am. Na'am. Na'am, na'am, akramakallah, na'am.
An gane ko? To wannan littafi shi ma ya yi bayani wanda yake yana da ban sha'awa, ya zamanto ga masu kallon mu sun amfana da shi wannan bayani din.
Na'am.
Wannan littafi kamar yadda nake cewa sunan shi al-madkhal, amma asalin littafin madkhalu shari'i ne ash-sharif, madkhalu shari'i sharif.
Na'am. Na'am. Al-Sharif, na'am. Sharif, na'am.
Saboda taƙaice shi sai aka ce mishi mi al-madkhal li Ibn al-Hajj Abu Abdullahi Muhammad.
Al-Madkhal, na'am. Na'am.
Yawwa, al-madkhalu li Ibn al-Hajj Abu Abdullahi Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Abdari al-Maliki al-Fasi al-mutawaffa fi sana 737 hijriya.
Na'am. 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 Na'am.
Al-juz'u al-awwal, juz'i guda huɗu ne, amma wannan juz'i ne na farko.
Na'am. Na'am. Na farko. Na'am.
Maktabatar Dar Turas, share jamhuriya al-Qahira aka buga shi littafi din a shafin 259 zuwa 260 ga irin abin da yake bayani dangane da matsayi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Musamman mutanen wanda suke Malikawa sun san littafi din, suka yi muraja'a za su ga abin da shi ya rubutu a kai yana da yawan gaske, wanda yake nuna cewa kenan duk abin da Wahabiyawa suke faɗa dangane da manzon Allah ba wani mazahabi da yarda abin da suke faɗa.
Na'am, za su gani abin. Na'am. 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 Na'am, ba wata madogara da suke da ita kan abin da, na'am, suka gino a kansa, na'am.
Ahsantum, illa abin da mi, illa abin da su suka gino a kai ko malaman suka gina su a kai.
Na'am, na'am, akramakallah.
Ga abin da yake faɗa a cikin littafin nasa, wala Allah ana iya haskaka mana shafi na 259, ga ibaransa inda yake cewa fattawassul bihi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, yawwa, ga inda yake cewa fattawassul bihi alaihi salatu wassalam huwa mahallu hatta ahmalil awzar wa athqal adh-dhunub wal khataya, li'anna barakata shafa'atihi alaihi salatu wassalam wa azamaha inda rabbih la yata'azamaha dhanbun iz annaha a'zamu min al-jami'.
Na'am. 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 Na'am, akramakallah.
Yake cewa falyastabshir man zara, falyastabshir man zarahu wa yalja'u ila Allah ta'ala bi shafa'ati nabiyhi alaihi salatu wassalam man lam yazurhu.
Na'am. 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 Wassalam, na'am. Yazurhu, na'am.
Allahumma la tahrimna min shafa'atihi bi hurmatihi indaka, amin ya rabbal alamin.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ya rabbal alamin, na'am.
Wa man injiwa inji Muhammad al-Abdari al-Maliki al-Fasi yake cewa mi wa man i'taqada
Muhammad, na'am, al-Abdari. Na'am. Na'am. Na'am.
khilafa hadha fa huwa al-mahrum.
Na'am. Na'am.
Alam yasma qawla Allah azza wa jalla walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawaban madha rahima.
Na'am. Na'am. Zalamu anfusahum ja'uka astaghfirullah astaghfirullah lawajadullah tawwabar rahim rahima.
Faman ja'ahu sallallahu alaihi wa sallam wa waqafa bi babihi wa tawassala bihi wajada Allah tawaban rahima.
Na'am. Wa alihi wasallam. Na'am. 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 Rahima. Na'am.
Limadha? Li'anna Allah azza wa jalla munazzihun an khulf al-mi'ad wa qad wa'ada subhanahu wa ta'ala bit-tauba liman ja'ahu, yani ja'a an-nabi wa waqafa bi babihi wa sa'alahu wastaghfara rabbahu فهذا لا يشك فيه، فهذا لا يشك فيه ولا يرتاب إلا جاهد للدين معاند لله ولرسوله صلى الله عليه وآله وسلم.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. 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 Ya Allah. Allahu akbar. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai cewa na'uz billah min al-hirman.
Allahu akbar. Na'am.
In ji shi Muhammad al-Abdari a cikin shi wannan littafin na mai suna Al-Madkhal.
Al-Abdari. Na'am. Madkhal. Na'am.
Me yake cewa? Tawassuli, kamun kafa da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, yake cewa wato wani mahalli ne na mi Na kawar da duk waɗansu nauyaya na laifuffuka.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na laifuffuka, na'am.
Ahmal al'auzar, hamal, wato abu mai nauyi.
Na'am. Na'am. Abin da aka ɗauka mai nauyi.
An gane ko?
Na'am, na'am.
Yake cewa to tawassuli da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sawa'un yana gidan duniya ko kuma an je wurin kabarinsa ne kai, ko ma kana cikin gidanka ne ka zauna ka yi tawassuli da shi.
Na'am. Ko kuma yana barzakh. Na'am.
Yake cewa to wannan tawassuli din da shi zai kawar da mi waɗannan nauyayen laifuffuka ɗin da mutum yake da su, da waɗannan wato manya-manyan zunubai ɗin masu nauyi da mutum yake da su.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
To in yayi tawassuli da manzan za su mi za su kawar.
Allahu akbar. Za su kawar.
Sai ya ce ina da dalili, in ji shi mai littafin, yake cewa li'anna barakata shafa'atihi, saboda ita albarkan ceton manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama wa azamaha, da kuma girman ita albarka din inda rabbihi, ma'ana girman albarkan manzan Allah a wurin wato ubangijinsa, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Na'am. Ubangijinsa, na'am. Na'am malam.
Yake cewa la ya ta'azamaha zambun, babu wani laifi da za a ce wai ya fi girma akan girman albarkan manzan Allah a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sarki nan duk girman zunubi, in dai mutum ya zo wa manzan Allah da kyakkyawan niyya da me ake cewa da kuma wato nadama akan abin da ya aikata, da nufin cewa ba zai sake koma irin abin da ya aikata ba, ahsantum, to duk girman zunubinsa zai mi inda zo wurin gaban manzan Allah zai sami za a mishi mi za a mishi gafara.
Na'am. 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 Nadama. Na'am. Na zunubansa. Na'am, na'am, na'am. Allah zai wanke shi.
Shi sake cewa la ya ta'azamaha zambun iz annaha a'azam, ita wa ita albarkan manzan Allah a'azam min aljami.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ita albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sarki nan yake cewa falyastabshir, wato wanda ya ziyarci manzan Allah, man zarahu, wanda ya ziyarce shi, to yayi ma wanda bai ziyarce shi ba albishir idan ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Na'am.
Yake cewa wa yaljau ila Allah ta'ala bi shafa'ati nabihi alayhi salatu wassalam man lam yazurhu.
Na'am. Allahu akbar.
Kai da ka ziyarci manzo Allah, to kai wa wanda bai ziyarce shi ba bishara ga irin abin da ke da kwai nan mi na ziyara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin maqamat da ke ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Allahu akbar. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Yake cewa Allahumma la tahrimna madha min shafa'ati, Allah ta'ala muna roƙon kada ka haramta mana shafa'a ko ceto na manzon Allah, in ji shi mai littafin.
Na'am. Na'am. Cetonka, cetonka, na'am.
Yake cewa bi kuma hurmatihi din, alfarman wato manzon Allah, kada ka haramta mana ceton manzon Allah.
Na'am. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Cetonsa, na'am.
Yanzu wannan inda a wurin mutanenmu ne, mutane ke ce musu wato 'yan izala, za a ce musu kana ta shirka, kana ta bid'a, ko kuma za a yi ahsantun wahabiyawa, ko kuma za a ce wannan dama mutanen 'yan shi'a ne, akwai su da yawan bid'a.
Na'am. Matan Wahabiyawa. Na'am.
Ka dai yanzu nan ba littafi ne na mi, littafi ne na mi na wanda yake bin mazhabi ta al-Imam Malik.
Ba na Shi'a ba ne wanda littafin. Na Imam Malik na sunna, eh. Na'am, na'am, Malik, na'am.
An gane ko?
Na'am.
Ma'ana dan mazhaba ne ta al-Imam Malik.
Na Imam Malik, na'am, karamakallah.
Yake cewa amin ya rabbal alamin. Daga nan sai yake cewa to kuma duk wanda ya imanin, duk wanda yake da imanin sabanin abin da na faɗa, kenan kowaye shi, tunda cewa wa man kowaye bai ya ƙi yarda da abin da na faɗa cewa manzan Allah shi na da me waɗannan albarkoki ɗin, manzan Allah yana da wannan wato maqamat ɗin, yana da wannan daraja ɗin a wurin Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am. Kowa yake. Na'am. Na'am.
Duk wanda ya yi imani da rashin haka ɗin, ma'ana da saɓanin abin da na faɗa, yake cewa to haza fa huwal mahrum.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wannan mutumin har an haramta masa me ake cewa, an haramta masa ya samu albarka ce ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Allahu akbar. Subhanallah. Na'am.
Yake cewa ashe shi wannan wanda yake da imanin cewa wannan abin da muka faɗa yana ganin cewa ba daidai ba ne, ashe bai ji faɗan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau annahum izzalamu anfusahum, idan kuka zalunci kawukan ku kuka zo shi manzon Allah din ja'uka ɗin nan bai keɓanta da gidan duniya ba, ma'ana bai keɓanta da cewa sai manzon Allah shina me ake cewa ba raye a nan gidan duniya.
Na'am. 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 Izzalamu anfusahum. Na'am. Ja'uka. Na'am. Gidan duniya ba, na'am. Na'am, shi yana raye, na'am, na'am, na'am.
Ko da ya koma mai ake cewa, ko da na cikin kabarinsa, ko da na cikin barzakh ne, kakan iya zuwa ka yi tawassul da manzon Allah, sawan a wurin kabarinsa ne ko kuma kana cikin gidanka ko cikin ɗakinka ko cikin masallaci, duk kana iya yin tawassul, yana jin ka shi manzon Allah din, kuma zai karɓa maka.
Na'am. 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 Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Yake cewa to shi wannan wanda yake da imanin akan saɓanin abin da muka faɗa, ashe bai ce wannan faɗan bace ta Allah subhanahu ta'ala, wanda yake cewa duk wanda ya zo manzon Allah yana mai laifi, ya nemi gafaran, wato ya nemi gafaran Allah ta hanyar manzon Allah, to tabbas zai sami Allah subhanahu ta'ala ya mishi ya mai gafara.
Allahu akbar. Na'am. Fastaghfirullah. Na'am.
Ahsantum, ya mishi gafara akan laifukansa.
Na'am.
Shine yake cewa faman ja'ahu wa waqafa bi babihi, duk wanda ya zo manzon Allah ya tsaya akan ƙofar Manzan Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ana da yake cewa ala babihi nan wurin kaman kinaya ce, sawa'un ma'ana ka zo wurin kabarinsa ne ko kuma kana zaune ne ka tsaya ka yi tawassuli da shi, duk zai iya ɗaukan wannan ma'ana din. Ba wai wata ƙofa ba ke da kwai cewa yanzu ga ta ita ce kawai ƙofar manzo Allah. Na'am, kamar markadinsa yanzu misali a Sharif, kamar yanzu inda yake wato a Madina, wannan ana iya faɗin wannan. Wannan zamu ce shine ɗaya daga cikin masadik, ko mu ce shi ma ne masdaqi na ne na cewa kana in ka je misa a ce mishi ka je kofan kabarin manzan Allah.
Na'am, akramakallah, a wannan gaba za mu je hutun na ɗan takaitaccen lokaci insha Allah. Idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za a ci gaba da shirin insha Allah. Ku dakace mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka, mahalicin dukkanin makhalukat har da mala'ika. Ya wanda ya bayyana a cikin komai, subhanaka. Ilahi, kai ka zam farko, a ƙarshe kai kake wanzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Na farko ba da farawa ba a tuntun tuntuni. Na ƙarshe ba da ƙarewa ba a bayan zamani.